To, sai dai mu ce alhamdulillahi, wannan batu ne da har yanzu nan dai shi ake kai, don har a yanzu nan da muke muna da ƙididdigan mutane kusan 24,000 a Najeriya, wanda shine ƙididdiga mafi yawa a nahiyar Afirka gaba ɗaya na mutane da suka ɓata.
To, Malam Usman Kundili na ƙungiyar agaji ta ICRC, muna maka maraba da zuwa RFI Hausa.
To, barka da haka, barka.
Da farko, me ya kawo ku RFI?
To, mun zo Radio France International don mu ƙara danƙon zumunci da ke tsakaninmu. Sanin masu sauraro ne ko da a baya shekaru da suka wuce akwai kyakkyawan alaƙa da muka yi tarayya da RFI International wurin yaɗa wasu batutuwa da ya shafi al'ummu da suke fama da rikice-rikice, kuma ya sa muka cimma wasu matsaya tare.
Kowa san irin gudunmawar da ƙungiyar ICRC take bayarwa a ƙasashen duniya da dama, musamman Najeriya, kuma yankin arewa maso gabas da ya ta fama da rikici. Kamar a halin yanzu, wannan hali ake ciki a wannan yankin dangane da aikin da ICRC take?
To, wannan batu sanin kowa ne cewa abu ne da yau ana fama da shi shekaru da yawa. In ka misalta ma, akwai yaran da a yau muke da su a wannan arewa maso gabas da an haife su ne cikin wannan yanayi. To, duk yaron da yake da shekaru ƙasa da shekara misali 17 a wannan yanki, kaga kenan tabbas ya tashi ne ya fuskanci rayuwa, ya ga cewa a cikin wani yanayi yake na rashin tsaro, na fama da yau da kullum, da ma rasa wasu abubuwa musamman na rayuwa. So batun dai har yau batu ɗaya ake yi, ko in ce wasu batutuwa da ake ta fama da shi na cewa a dalilin wannan rikici a wannan yanki ko waɗannan yankuna, mutane suna rasa ransu, mutane suna rasa matsugunansu, mutane suna rasa abinci ma da za su ci su rayu da shi. Domin harkan ko hanyar samun abincin kusan za ka ce duka an rasa shi. So akwai yanayi na rintsin yunwa da mutane ke fama da shi, banda shi hijira da mutane ke ci gaba da yi. Wani yau ya hijiran nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, duk don ya tsira da ran shi da 'yan uwansa. To, haka abin yake har a yau ɗin nan, wanda a yau ko ɗin nan zan ce mun cire wani sanarwa ko ƙididdiga na cewa wanda ƙungiya da take cire adadi ko ƙididdiga na fama da yunwa ko cutar tamuwa ta sanar cewa akwai ma wannan yanayi a North East ko arewa maso gabas da ma Najeriya gaba ɗaya, adadin da ya kai miliyan 6.4 na mutane da ke barazana, suke cikin barazanar yunwa ko kuma ma suke facing food insecurity a turanci a wannan yanki. So kaga duk dai batu ne da wannan rikicin ya sa mutane sun rasa ko ba sa iya yin abubuwa ko hanyoyi da suke bi su samu abinci. So wannan namba za ka ga mafi yawancin shi yara ne daga shekaru 5 zuwa ƙasa da kuma mata wanda suke shayarwa ko kuma suke da ciki.
To, kamar wace rawa ICRC take takawa domin tallafa waɗannan yara, domin mun san dama yana ɗaya daga cikin ayyukan da kuke a wannan yanki?
Eh, haka ne, ba shakka. So abinda ƙungiyar ICRC ko ƙungiyar Red Cross ma dai in general muke yi, muna ƙoƙarin ƙarfafa wannan al'ummu. Na farko, mu saman musu da hanyoyi da za su samu abinci. Kamar yadda aka ce wai da ka ba wa mutum kifi gara ka koya masa yadda zai kama kifi. So inda muke da manoma, mukan ba su iri, mu ba su abubuwan dai da za su yi kayan aiki da za su ƙoƙari su yi noma da shi domin su samar da abinci. A bara mun ba da wannan tallafi, ina tunanin bai yi ƙasa da mutane 168,000 ba muka tallafa wa iri da kuma dai abubuwan aiki da za su yi noma su samar da abinci ma 'yan uwansu. Sannan shi ɓangaren malnutrition kuma tamuwa ko kare mutane daga tsananin yunwa, kaga sun samu abinci zai tallafa. Sannan waɗanda kuma kila abun ya riga ya ritsa da sufa, shine muke supporting wasu hukumomin kiwon lafiya kamar primary health care kenan, wanda mataki na farko, da kuma stabilization center. Muna da su guda biyar da muke tallafawa a Mubi da Biu da Damaturu.
Inda waɗannan yara da mata, kamar yadda na faɗa a baya, da suke fama da wannan cutan ana admitting ɗinsu domin matsayin nasu ya yi tsanani da dole sai sun samu kulawa na musamman. So akwai centers ɗin nan za a yi musu magani, a ba su therapeutic feeding kamar madara na musamman da ake ba wa yara masu fama da wannan cases ɗin. Da dai kuma su ma iyayen, domin shi abu ne da za ka yaƙa ta ɓangarori da yawa, ba wai illa iyaka magani kawai za a ba wa yaro ba. A'a, tsafta ma na da babban tasiri. Ya za ki shayar da yaro, ya za ki ba yaro abinci, wanke hannu kamin da ma baya da sauransu, da kuma samar da ruwan sha ingantacce a communities ɗin nan duka muna yi, mu samar wa mutane boreholes da za su iya zuwa su samu ruwa tsaftatacce da zai kare su daga faɗawa cikin wasu cututtuka. Sannan su matan muna akwai abin da muke kira kamar sensitization, mu wayar da kansu, sannan mu koyar da su hanyoyi da za su bi ma don su kare yaransu daga faɗawa wannan barazana ta tamuwa ɗin. Shine cewa a nan a al'adance akwai wasu kayan gero ko kayan hatsi da muke kiransu a yankinmu da za su iya haɗa wani sinadari na abinci wanda zai zamto yana gina garkuwan jikin yaran nasu, kamar su waken soya da su gyaɗa, su masara, haka dai a combination muna kiransa Tom Brown. Yawanci muna koyar da mata a wannan centers ɗin so da in ma sun tafi communities ɗinsu za su iya ci gaba da yin wannan sinadarin abinci har ma su koyar wa wasu matan a tsakanin unguwanninsu. So akwai communities kamar 125 a jihohin Borno, Yobe da Adamawa da muka isar ma wannan intervention ɗin ko wannan taimakon domin su iya samun enough information su iya kare al'ummarsu.
Na'am. To a baya ƙungiyar ICRC ta gabatar da alƙaluma na mutanen da suka ɓata ana nema a sake sada su da iyalansu sakamakon waɗannan tashe-tashen hankula. Ina aka kwana da wannan shiri?
To sai dai mu ce alhamdulillahi, wannan batu ne da har yanzun nan dai shi ake kai, don har a yanzun nan da muke muna da ƙididdigan mutane kusan 24,000 a Najeriya, wanda shi ne ƙididdiga mafi yawa a nahiyar Afirka gaba ɗaya na mutane da suka ɓata a yanayi mafi yawanci domin rikice-rikice da yau ake fama da su. In ka duba Lake Chad ko yankin tafkin Chadi, za ka ga Nijar, Najeriya da Chadi da Kamaru duk maƙota ne, amma duk wannan rikici ya shafe su. So a dalilin wannan wani ma zai tsinci kanshi ya gudu ne neman mafaka a wata ƙasar daban. So waɗanda suka zo wurinmu suka yi rajista, wannan shine adadin da yake wajenmu. So Allah ne kaɗai ya san ma exact adadi da mutane da ake da shi na waɗanda suka ɓata. So har wa yau dai muna cikiya tare da abokan aikinmu na Nigerian Red Cross, wadda su ne Red Cross ta ƙasa, domin samo ko cikiyar waɗannan mutane. Sannan in an dace mu zo mu iya haɗa su da 'yan uwansu. So har yanzu dai ana wannan batu, sannan muna ƙoƙari a yau da kullum mu ga inda muke da information ko kuma muna da bayani akan shi wanda ya ɓata, mun tattara, sannan mun tabbatar mun haɗa su ko da a waya ne kamin nan a tabbatar wane nan shine ɗan uwanmu da ya ɓata. Sannan an fahimci juna sai kuma mu kawo shi gida inda 'yan uwansa suke.
La'akari da ƙaruwan rikice-rikice a duniya da kuma aikin da wannan ƙungiya ta ICRC take yi da kuma wannan rikici na yankin Arewa maso gabashin Najeriya da yake ci yake cinyewa, wani irin ƙalubale kuke fuskanta wajen sauke nauyin da ya rataya a kanku?
To, mafi yawanci ba abu mafi ciwo ka ga mutum yana cikin buƙata ko tsananin hali amma baka iya ka tallafa mishi ba. So abin da muka tsinci kanmu wasu wuraren akwai inda a yau ɗin nan ba ma iya zuwa domin yanayi na tsaro bai ba da dama ba. Mu iya ba wa dubban fararen hula ko ma miliyoyi za ka iya ƙididdiga kai haka cewa da suke buƙatan agaji amma ba ma iya kai musu ɗauki. Sannan in ka duba yau a duniya, tallafi da ake samu na kuɗi domin masu ƙungiyoyi masu ba da agaji ya ja baya sosai. An samu ƙarancin tallafi. So ka ga wannan ma babban ƙalubale ne tunda shi kuma buƙatun mutanen ƙaruwa yake yi. Yau in ka duba duniya rikicin ma ya linka na da, yanda rikici da ake fama da su. Cikin shekarun nan kaɗai za ka ga mun samu rikici a Sudan, Shi ma sabo wanda dalilinsa dubbai sun rasa matsuguni har Chadi, za ka ga da yawa an je sun gudu zuwa Chadi duk dai don su tsira da ransu. So ashe in dai in bukatun na da yawa, kamata ya a ce shi ma kuɗin tallafin da za a yi wa mutane taimako da shi a iya samun wanda zai yi wannan aikin. To amma akasin haka sai aka samu yanayi na yau kuma a duniya yanda shi kuɗin da ƙungiyoyin agaji ke buƙata su isar da agajin ya yi ƙaranci sosai gaskiya in ka misalta da dubban mutane da suke fama da wahalhalu a cikin wannan ƙasashe da muka ambata.
Malam Usman Kundili na ƙungiyar ICRC, mun gode sosai da ziyarar da kuka kawo mana muka tattauna da kai.
To, mun gode sosai.